Ba haka bane? Kuma shi Matawalle ba yaron wata barauniya bace, ba a sata an bashi ya ajiye ba ya ɓoye, ba EFCC ya sata sun zo sun kame uwar ɗakin suna neman yara ba. Bari ki ji wata magana. A Zamfara, a sani na ni, Matawalle ne ɗan takara, kuma shi jama'a Zamfara suke so, kuma shi za su zaɓa. Banda su, idan ka ji wani ɗan takara, to ɗan takare ne ba takara.
To amma ɗan ƙasa, baka ganin cewa kowanne da rarrafe yakan tashi? To shi ma baka tunanin da hakan ne zai iya zama ɗan takara kuma har ya
Ke, da rarrafe zai tashi? Shekara nawa yana neman takarar, me yayi wa Zamfara? Shi wancan duhun daren da ake magana, me yayi wa Zamfara? Ina so in sani me yayi wa Zamfara. Ko ɗan kangwayen da ya zo ya zuba wasu 'yan injina a ciki su ne abin da ya wa Zamfara? Jama'ar Zamfara me yayi musu? Me yayi musu? Duk gaya min, lokacin da yake aiki, waye ba ofa? Waye yau?
Ɗan ƙasa mu ne mai kishi ne shi. Ɗan ƙasa akwai shi da kishi.
Ɗan ƙasa, ɗan ƙasa, ɗan ƙasa, ɗan ƙasa. A'a, ɗan ƙasa ya.
Ya an kama ta?
Wace ce aka kama?
An kama ta?
Wace ce aka kama, ɗan ƙasa?
Barauniyar na Diezani, an kama ta?
Ɗan ƙasa, ba abin da ya kawo ni ba.
To ai ni nan yanzu mafarki nake yi gaba ɗaya. Ita Diezani da ta talauta Najeriya, ita da yaranta gaba ɗaya an kama su. EFCC ta danke su, ta kama su. Wallahi tallahi kin zo kin kartsa min, da na sanya aka yi da su kuma da na faɗa.
Ɗan ƙasa, wace ce ita kuma wannan Diezani?
Wacce ta fara gigita Najeriya da ita da yaranta, manajojin banki da masu aikin banki marasa kunya da suka fito suke neman takara. Mu je, me ya kawo ki?
Ɗan ƙasa, ba wannan tambayar ya kawo ni ba.
Na'am.
Na zo ne in yi maka tambaya, wa kake ganin a Najeriya zai iya cin shugaban ƙasa?
A Najeriya?
Eh.
Mai rabo.
To Kano fa?
Mai rabo.
Kaduna fa?
Mai rabo.
Katsina fa?
Wanda Allah ya bawa.
To ɗan ƙasa, Zamfara fa?
Matawalle. Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasa Hausa, Shatiman Daular Usmaniya, MON. Gwamna na gobe ba.
To ɗan ƙasa, su duk waɗannan tambayoyin da ne maka ce man mai rabo, amma shi kuma kai tsaye ka yanke mun hukuncin cewa Matawalle zai ci.
Eh, ina da garanti shi zai cin. Saboda me? Saboda na riga na san a can ya riga ya lashe zaɓe, ya gama. Da yadda Allah.
To ɗan ƙasa, baka ganin cewa shi ma yana da abokan adawa waɗanda suka fito takara kuma za su iya ci?
A ina?
A Zamfaran mana.
Dama akwai 'yan adawa a Zamfara?
To ai sun fito suna takara, kuma duk wani ɗan takara ka san dama ɗan adawa ɗan takararsa ne.
A'a, ɗan takara dai. Ai akwai 'yan takara, akwai 'yan takare. Yau akwai 'yan takare, akwai 'yan takara. Ke, bari ki ji. Idan ana magana ta 'yan takara, ana magana ne ta mutane waɗanda suka kafa kansu a siyasa. Tun tale-tale suka biyo ta. Matawalle ya yi kwamishina, ya yi malamin makaranta, ya yi kwamishina, ya yi ɗan majalisa, ya yi wato step by step ya bauta wa al'umma ta ɓangarori daban-daban. Ko ba haka bane? Kuma shi Matawalle ba yaron wata barauniya ba ce, ba a sata an bashi ya ajiye ba ya ɓoye, ba EFCC ya sata sun zo sun kame uwar ɗakin suna neman yara ba. Bari ki ji wata magana. A Zamfara, a sani na ni, Matawalle ne ɗan takara, kuma shi jama'a Zamfara suke so, kuma shi za su zaɓa. Banda su, idan ka ji wani ɗan takara, to ɗan takare ne ba takara.
To amma ɗan ƙasa, baka ganin cewa kowanne da rarrafe yakan tashi? To shi ma baka tunanin da hakan ne zai iya zama ɗan takara kuma har ya
Ke, da rarrafe zai tashi? Shekara nawa yana neman takarar, me yayi wa Zamfara? Shi wancan duhun daren da ake magana, me yayi wa Zamfara? Ina so in sani me yayi wa Zamfara. Ko ɗan kangwayen da ya zo ya zuba wasu 'yan injina a ciki su ne abin da ya wa Zamfara? Jama'ar Zamfara me yayi musu? Me yayi musu? Duk gaya min, lokacin da yake aiki, waye ba ofa? Waye ba ofa? Me yayi? Ba abin da yayi. Don haka sai yanzu ka zo ka ce Yari bai iya, ka ce Yari bai iya ba a wancan lokaci, ka ce kai Zamfara ta zama abin tausayi, kuma kana da kuɗi, kuɗin da waccan matar ta sata na ƙasa yana hannunka. Maimakon a'a ka ɗauki kuɗin nan ka gina Zamfara, mutane su ji a jikinsu, kaga kana da bakin magana. Amma ba haka ba, kai an sato an baka, ko ka gudu ka je ka adana, kuma ka zo kana zagin mutane masu mutunci wayanda tun daga grassroots suke bauta Zamfara zuwa yanzu.
To ɗan ƙasa, shi kana nufin shi ba mutum bane mai mutunci?
To ni a tunanina ba a danganta mai mutunci da barayi.
Ɗan ƙasa, hakan fa ba yana nuna sun yi sata bane, tunda ba ku da wata gamsasshiyar shaida.
To ina take? Ina Diezani ɗin take? Tunda ba ta yi sata ba, ko EFCC ƙarya suke? Da abubuwan da aka dinga, kadarar da aka dinga kwacewa ta matan nan, ba a taɓa yin mutum ɗaya a duniya da ya targaɗa Najeriya irin matan nan ba. Ai da ganga ake zagin Buhari, wallahi da ganga ake zagin ba. Ga wayanda suka sace Najeriya, wai har wani rashin kunya, wai ka zo ka ce za ka yi takara da Bello Matawalle, har kana da bakin magana ka shiga ka ɗan yi wani surutu, kuma ka rasa wata jam'iyya ma PDP. Yo ba gara waccan jam'iyyar mai alamar ya sunansa?
To amma ɗan ƙasa, ka san cewa PDP ta daɗe tana mulki, kuma zai iya ci a ƙarƙashin PDP?
A ina?
A ƙarƙashin ita jam'iyyar PDP.
A'a, ai PDP babu ita. Saboda ai dama Matawallen ne PDP, ko Matawalle na APC.
To amma ɗan ƙasa, baka ganin yanzu mutane hankalinsu ya karkata akan Waye ɗan takarar da zai fito na jam'iyyar PDP domin su zaɓe shi saboda matsalolin da suka fuskanta na wannan jam'iyyar ta APC?
To Ban dai san shekarar da aka haife ki ba, amma inda na san shekarar da aka haife ki sai in ce miki ki bani tarihi wace a ina a Zamfara akwai dama akwai PDP a Zamfara. Ai babu ita. PDP tuntuni ita babu ita a Zamfara. Ai babu wata PDP a Zamfara.
To amma ɗan ƙasa yanzu shi yana so ya kafa ta a Zamfara.
Ke dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, jama'a, mutanen jama'ar Zamfara, 'yan uwana, dan girman Allah, dan Allah dan Muhammadu Rasulullahi, duk mutumin da aka zo aka liƙa mai fastan nan a jikin gidansa, dan Allah ya gi ku nemi Allah ya haɗa ku da haske har na kabari, har a lahira ku ga haske ba duhu ba. Ba ni da buƙatar mutumin da yake Najeriya, mutumin da yake Zamfara bai da buƙatar duhu, bai da buƙatar dare, bai da buƙatar waye. Abin da yake da buƙata, Matawalle da ya ɗauko ginin ƙasa gashi nan, in ka shiga Zamfara za ka ta ganin gine-ginen na bila adadi, gasu nan kala-kala.
To ɗan ƙasa, kenan ku buƙatar gine-ginen kuke, ba kwa neman canji?
A Kano, Kano me ake yi? Lagos me ake? Abuja ma me yasa ta bambanta? Ba gine-ginen ba ne? Me canjin? A ya zo kina wata magana? Me canjin? Sai ki ga me canji. Ai yanda na fuskanta ke ɗin nan dama ai turo ki suka yi. Wallahi iyayen handama da babakere da propaganda na ƙasa baki ɗaya ai su ne masu sajan kaya, kuma su suka turo ki. Masu Sabana Estate a Abuja da makarantar nan ta Nasarawa da gidan gona a Maroko. Wallahi wayanda ba su iya maka kyautar 150,000 ba. Ai ke ina ga dama ta su ce ke.
A ɗan ƙasa, ka fi san cewa ni kan aiki na nake.
A ba ka kan aikin ki kike, biyan ki aka yi ki zo ki min wannan tambayar. Yawwa, mutanen can ne masu hauka, masu jajaye, masu propaganda.
Ɗan ƙasa.
Tafi ki ban guri.
Ɗan ƙasa, ɗan ƙasa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.